Bismillahirrahmanirrahim. Mungun Nufi, babi na 21.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma'abota sauraron littattafan Abokiyar Nishaɗi. Albishir a gare ku. Ina waɗanda suka daɗe suna jiran ci gaban wannan shahararren littafin, wato Rufaffen Sirri. Albishirinku. Yanzu haka dai mun ci gaba da ɗora wannan littafi a ɗaya tasharmu mai suna Abokiyar Nishaɗi Novels. Ga masu buƙatar ci gaban wannan littafi na Rufaffen Sirri, su garzaya tasharmu ta Abokiyar Nishaɗi Novels, su danna subscribing sannan su taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku dinga samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi na Rufaffen Sirri, domin littafi ne da ya zo da wani irin sabon salo da ba ku taɓa jin irinsa ba.
Da farko za mu so jin sunanka da kuma alaƙarka da mamacin, tare da takaitaccen tarihinka. Wanda zai ba da shaidar kisan ya ɗan share zufa kafin ya fara bayani. Sunana Ila, ɗan nan Hauren Shanu. Rashin sana'a da halin yau da kullum na matsin rayuwa da muke fama, ya sa muka je wajen Zaki. Shi yake ba mu kayan maye muna saida masa, ni da marigayi Musa. Kwatsam ran nan sai mahaifiyar Musa ta soma rashin lafiya, muka kai ta asibiti. To balance ɗin da Musa zai ba wa Zaki sai ya yi hidimar mahaifiyar shi a asibiti, har ta samu sauƙi. Shi ne muka je wajen shi domin mu ba shi haƙuri, a kan za mu kawo masa. Daga baya shi ne ya ce ba zai yarda ba. Sai hayaniya ta kaure musu. Kawai sai ya zaro wuƙa ya soka wa Musa a ciki. Daga nan rai ya yi halinsa. Tun da ya soma magana Asad ya ƙura masa ido, a cikin ranshi yake ambatar sunan Allah, tare da neman tsari da sharrin mutum. Domin tun da yake bai taɓa ganin shi ba amma ya dage yana zuba masa wannan ƙazafi, kaico. Bayan Ila ya yi shiru sai Barista Kamal ya kuma tashi tsaye tare da cewa, da waɗannan tarin jawabai gamsassu muke roƙon kotu da ta gaggauta yanke wa Asad Muhammad Gadanya hukuncin da ya dace ga wanda ya yi wa ɗan uwanshi musulmi kisan gilla. Na gode. Alƙali ya ce, Barista Kamal, koma ka zauna. Ko lauyan da ke kare wanda ake zargi tana da wata magana? Cikin natsuwa Aisha ta miƙe tana tura wa Bilal takarda, kafin ta ƙarasa tsakiyar kotun ta yi sallama tare da cewa, sunana Barista Aisha Isa Hashim, lauya mai kare wanda ake zargin da ya yi kisan kai, Asad Muhammad Gadanya. Ina son wannan kotu da ta duba tarin jawaban da zan zayyano, tare da tarin hujjojina a kan cewar wanda ake zargi ba shi ya yi kisan kan ba. Kotu ta yi tsit. Aisha ta ci gaba da cewa, a tarihin rayuwar Asad, tun daga tasowar shi har kawo yau, ba a taɓa kama shi da kayan maye ba. Haka zalika bai taɓa faɗa da makami ba. Ina da hujjoji da shaidu akan tabbatar da hakan. Sannan maganar da Sama'ila ya faɗa duka shirme ce, domin babu makama bare tushe, saboda ya ce suna amsar kayan maye wajen Asad. To idan har da gaskiya a maganar tashi, mai ya sa wancan ɗayan ya gudu, bai tsaya ba? Sannan ya ce Asad ya daɓa wa Musa wuƙa a ciki. Gaba ɗaya binciken likitoci ya nuna ta cikin wuyan Musa aka yanka shi. Kuma lokacin da aka yi kisan kan ya sha bamban da lokacin da aka ce Asad ya yi kisan, ba lokaci ɗaya ba ne. Ina da cikakkiyar shaidar hakan, ta hanyar takarda daga wajen likitan da ya duba gawar. Ina son kotu ta yi watsi da wannan sharrin da wasu maƙiya kan so su ɗora wa wanda bai ji ba bai gani ba. Objection my lord, cewar Barista Kamal. Alƙali ya ɗaga masa hannu tare da mayar da kallon shi wajen Aisha yana cewa, kotu na son ganin shaidu tare da takardar da likitar ya bayar don son tabbatar da hakan. Cikin natsuwa Aisha ta soma kiran su Ƙaura, waɗanda suka yi shigar manyan kaya kamar ba su ba. Asad ya lumshe ido yana ambatar ya salam. Ashe sai kana cikin masifa kake gane wa ke son ka da gaskiya? Su Ƙaura sun yi matuƙar bashi mamaki da suka halarci kotun domin su kare shi. Cikin natsuwa take tambayar su suna ba ta amsa.
A kan yanayin rayuwar Asad. Daga ƙarshe ta nuna shaidar asibitin da bayanin likitan da komai, sannan ta ƙara da cewa, shekarun baya kowa ya san Asad natsattse ne, kwatsam sai ƙaddara ta gifta cikin rayuwarsa, wanda hakan ya nuna alamun tambaya. Ya mai girma mai shari'a, tabbas duk wanda ya yi ƙoƙarin yi wa Asad wannan ƙazafi ya kasance maƙiyi ne na jikinsa. Don Allah kotu ta duba tarin hujjojina a kan hakan, domin ta yi wa Asad adalci. Alƙali ya yi rubuce-rubuce kafin ya ce, ko barista na da abin cewa ga Ila? Ta matsa gaban Ila ta ce, Malam Sama'ila, ko za ka gaya mana a ina ka soma sanin Asad har wannan harƙalla ta ƙullu a tsakaninku? Kada ka manta kai kana hauren shanu shi yana Ɗorayi. Waye ya yi muku hanyar shi har kuka saba yake ba ku kayan maye ba tare da shamaki ba? Sannan shi wanda ya gudu ɗin mai yasa bai tsaya ba ko yana tsoro ne? Objection my lord. Tambayar Aisha tana yawa don ni ban tambayi wanda ake zargi ba sabida na tabbatar da ya yi kisan. Cewar Barista Kamaluddin. Alƙali ya yi gyaran murya. Barista Kamal, kana karya doka. Ta yaya kake yanke hukunci shi ya yi kisan bayan shari'a saɓanin hankali ce, takan iya sauyawa. Sannan mai ya sa ka yi magana ba mu ba ka dama ba? Sannan hurumin tambaya an ba wa kowane lauya dama a kan kes ɗin da yake yi, kai ne ba ka ga damar yin tambayar gare shi ba. Muna sauraron ki barista, ci gaba. Barista Kamal ya yi kwafa ya koma ya zauna. Ina jin ka Sama'ila, ni da mutanen kotu muna sauraron amsoshinka. Ya share zufa cikinsa ya hau rawa. Bai da abin da zai ce, basirar shi ta ƙare. Kusan minti 10 ya ƙi magana har ta kuma cewa, ya mai girma mai shari'a, Sama'ila bai da abin cewa. Abu na gaba, jiya ban kwana a gida ba sabida barazanar da na fuskanta a hanyata na wata mota da take bin bayan tawa. Bayan na koma gida nake sanar da mahaifana kada su kwana a gidanmu. To bayan mun kwana a inda muka je da safe, sai muka dawo gida. A nan na tarar da an fasa mana ƙofa har na ɗauki hoton yadda aka yi wa gidan namu. Ga tarin hujjojina a bidiyon nan, idan da majigi kusa a saka kowa ya gani. Sannan ga wasiƙa a kan gargaɗi na na janye wannan shari'a. Mutanen kotu suka hau surutai. Alƙali ya nemi da a kawo majigi wanda aka jona da wayar Aisha. Nan da nan komai ya fita yadda ake so. Kotu ta hau hayaniya. Kafin wani yaron alƙali ya amshi wasiƙar nan ma ya karanta kamar yadda Aisha ta karanta a baya. Sama'ila ya duba gabas yamma kudu arewa, babu maceci sai Allah, sai kawai ya hau kuka, wanda ya ja hankalin mutanen da ke cikin kotun. Kowa ya zuba masa ido. Cikin kuka yake cewa, na rantse da Allah sharri muka yi masa ba mu ma taɓa ganin shi ba, kuma zan faɗi wanda ya biya mu kuɗi a kan mu yi masa sharrin. Amma wallahi sharri ne ba shi ya yi kisan ba, mu muka kashe saurayin. Ya zo wucewa zai tafi makaranta, muka naɗe gawar muka jefa inda yake ajiye motar shi. Da ya zo wucewa muka zuba masa jinin karen da muka yanka tare da wuƙa. Muka kira jami'ai tare da mutan unguwa, kuma duk biyan mu aka yi. Wannan ba sabon abu ba ne wajenmu, sana'ar mu ce mu yi dil a biya mu. Kabbara mutan cikin kotun suka ɗauka kowa ya soma maganganu. Bakin Aisha ya kasa rufuwa, domin wannan ɗauki ne daga Allah, shi ke wanke bawan shi ba wani ba. A wannan hayaniyar da kotu ta ɗauka, kafin alƙali ya ce a yi shiru kawai aka ji ƙarar harbi tas tas, wanda ba daga wajen kowa yake ba sai daga wajen wani riƙaƙƙen basamuden ɗan daba baƙi mai tarin suma, wanda ya kutso daga cikin dandazon jama'ar da suka zauna domin sauraron shari'ar, wanda ya dira harbin a saman cikin Sama'ila, wanda a take a nan ya faɗi jini ya ɓalle. Ko kafin 'yan sanda su ƙarasa wajen 'yan daban ya kwashe da dariya ya saita kanshi shi ma, sai ji kake tas har sau uku ya harba kanshi da kanshi, ya yi ƙunar baƙin wake. Nan da nan kotu ta hargitse, mutane suka hau gudu, kowa ya tsorata da wannan lamari. Da ƙyar 'yan sanda suka lafar da wannan hayaniya da guje-guje, kafin alƙali ya tattara kayan shi ya fita yana cewa sai zuwa gobe za a ɗora.
Haka aka saka Asad a gaba zuwa cikin kurkukun sai zuwa gobe. Gawar Ila kuma 'yan sanda suka haɗa da ta wannan ɗan daban suka yi mutuware da ita. Su Ummi suka shiga motar Aisha zuwa gida. Kowa jikinsa ya yi sanyi da wannan lamari. Fatan su gobe ta yi su ji yaya shari'ar za ta kaya. Barista Aisha tana ta kwantar musu da hankali akan insha Allah Asad zai fito, tunda gaskiya ta yi halinta. Sai dai ta so Ila ya faɗi wanda ya saka shi hakan. Kuma ta san ko ma waye ya saka aka harbi Ila, to yana da hannu a yi wa Asad sharri, don kar a tona shi ne ya sa ya yi haka. Amman tafi-tafi gaskiya za ta yi halinta. Amma kowa ka duba cikin su Ummi ya yi baƙin cikin rasuwar Ila, don sun so ya tona wa kowaye asiri. Tun da suka shigo gida take shiga banɗaki, sabida gudawar da ta kama ta. Wai ina kike ne? Kin bar ni ina ta tsayuwa fa. Da sauri ta fito tana riƙe da buta ta ce masa, ga ni, cikina ne ya kaɗa na riga na firgita matuƙa. Ya kwashe da wata irin dariya tare da ce mata, to mai yayi saura kuma? Magana ta ƙare mu ci karenmu babu babbaka. Komai ya zo cikin sauƙi. Ni yanzu ma ta dawowar my princess nake yi. Yau sauran kwana 5. Falmata ta ƙaraso ta zauna tana share zufa tana cewa, wato ni fa Alhaji na riga da na sadaƙar asirinmu ya gama tonuwa. Sai kawai na ga Oscar ya bayyana. To wai yaya aka yi haka ne duk ba ni da masaniya? Yahaya ya koma kusa da ita ya zauna yana kallon ta sannan ya ce mata, wato yaron nan Ila ya so ya ja mana bala'i. Ya manta waye ni. Ban fito ba sai da na shirya. Wallahi na yi alƙawarin duk wanda ya nemi ya kawo wargi a kan wannan cikar burin nawa, sai na hallaka shi ko waye. Fata na na ga na mallaki kamfanin nan ya zama nawa, na ƙashin kaina. Har Ila ya isa ya rusan shirina, ya san shekaru nawa na ɗauka ina wannan haƙilan. Falmata ta kwashe da dariya, tana kallon shi kana ta ce, sai da kai baban Hassan da kuma Husaina. Ga kuma Aisha a sahun gaba. Haka nake son ka jarumina. Amma da ka tsaya kana wani cewa jini ɗan uwa, a da aka san wannan, yanzu daga kai sai 'ya'yanka Alhaji. Ni ka bani bayanin yacce aka yi Oscar ya bayyana a kotu. Yahaya ya gyara zama kafin ya soma yi mata bayani. Wato kin san fa Oscar ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Ya ga jiya ya ga yau a wannan harkar. Tunda idan ba za ki mance ba, idan ya yi ta'asa a waje har ɓacewa yake a neme shi a rasa. Ai su Ila yaran shi ne, ni ma kuma kin san wani aminina ne ya yi min hanyar sanin shi. To ko da muka je a kan ƙudurinmu na biya su kuɗin aikinsu, a kan cewar dama da zarar jami'an tsaro sun zo wajen za su gudu, to shi ɗayan ya gudu shi Ila sai ya ƙi guduwa. Wannan ta sa hankalina ya tashi muka yi ta shige da fice tare da ke a kan ganin Barista Kamal ya tsaya mana a kotun. To bayan mun gama da Kamal, kawai sai wancan tsinannen Isan ya kawo 'yarsa, wadda Oscar ya sa yaran shi su bibiye ta. Amma da yake tana da sani a kan aikinta, haƙanmu bai cimma ruwa ba. Wannan ta sa na koma ga Oscar na gaya masa, shi ne ya ce kar na damu, na ƙara masa kuɗi shi ya san yacce zai yi. To shi ne na ba shi kaso ɗaya na daga cikin aikin, ya biyo ni kaso biyu. Shi ne ya yi ɓadda kama ya shiga kotun, ya harba Ila domin muddin ya bar shi asirinmu zai tonu. Falmata ta gyara zama kana ta ce,
To yanzu kuma Oscar ya harbi kanshi fa, yaya kenan? Alhaji Yahaya ya kwashe da dariya kana ya ce, shi kenan kin ga an ƙara kore gayyar tsiya. Daman ba ni da cikon kuɗinsa. Shi kenan mu ci karenmu babu babbaka. Ni daman na ba shi wuƙa da nama ban ɗauka zai harbi kanshi ba ma. Ashe hatsabibancinsa ya fi gaban zatona. Ni da ma ba mu yi haka da shi ba, domin yarinyar ma an mata miji, nan da kwana 4 aurenta. Yanzu tashi za mu yi tsaye mu kawar da Isa, shi ma Asad ɗin mu kawar da shi. Tafawa suka yi, a tare kamar wasu abokan juna. Kafin su wuce ɗakunansu shi wanka ya yi ya kwanta. Ita kuma Falmata ɗakinta ta wuce tana kiran yayarta a waya don ta labarta mata.
Daga wajen 'yan sanda kuwa kai tsaye mutuware suka nufa da gawar Oscar da ta Ila. Sai dai zuwa lokacin maganin da Ila ya sha na dafin bindiga ya soma aiki. Hannunsa ya saka a hankali ya cire harsashin da ke kan shi. A hankali aka saka abin ɗaukar gawa aka soma fito da su. Yana ɗan lumshe ido yana jin yacce ake jan shi Zuwa cikin ɗakin da likita zai tabbatar da rasuwarsu kafin a kai su cikin mutuwarin. Kamar daga sama ya daki masu riƙe da abin ɗaukar nashi da ƙaƙƙarfan hannun shi, wanda nan take suka zube ƙasa. Ya kama katangar wajen ya ɗane ya dira ta baya. Kafin jami'ai su farga ya fice fit ya shige cikin wani napep wanda ba kowa a cikinsa. Cikin rawar jiki yake cewa yaron nashi ya ƙara gudu, wanda daman hakan a tsare yake. Sun riga sun tsara komai shi da yaran shi. Sosai hankalin jami'an tsaron wajen ya tashi. Nan da nan suka hau motoci suka bi bayan shi, wanda hakan ya sa aka dakatar da motocin titin, ana caje kowace mota. Sai dai sun makaro, domin tuni yaron Oscar ya bi ta lunguna ya ma fice daga cikin gari, ya ɗauki hanyar ƙauyen da bukkarsu take. Zuwa lokacin jini ya fara ɗibar Oscar. A galabaice suka ƙarasa, da taimakon yaran shi jinin ya tsaya. Aka kwantar da shi ana duba raunukan da ya ji, don tun da yake aiki bai taɓa aiki mai wahalar wannan ba. Oscar ya samu Allah ya raya shi, sai dai yana cikin wahala, kuma Allah ya tserar da shi, wanda ba wayon shi ba ne ya sa Allah ya yi masa hakan, face talala da Allah ya yi masa, wanda ya ara masa lokaci a kan muguntar da yake yi wa al'umma. Da sannu Allah Almaliku zai yi maganin duk wasu azzalumai da ke addabar al'umma, domin Allah ya ce ya haramta zalunci a kan shi, kuma ya saka shi a cikin bayin shi abin haramtawa. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin yadda ɗan ta'addan ya harbi wanda ya yi yunƙurin faɗin gaskiya a kotu da kuma yadda ya gudu ya cika faɗin gari. Kowa ka duba a majalisa labarin yake. Kafin ka ce kwabo labarin ya bazu, domin har 'yan jarida ma ba a bar su a baya ba. Kowane gidan rediyo labarin ake, wanda labarin ya je kunnen su Ummi. Ranar kwana suka yi suna sallah don ba su rintsa ba. Washegari suka koma kotu kamar yadda alƙali ya buƙata. Wannan karon har da 'yan jarida a halartar zaman kotun. Haka aka fito da Asad wanda duk ya faɗa ya yi duhu sabida tashin hankali. Wannan karon ma Barista Aisha ta tsaya tsayin daka wajen kare Asad, wanda dukkan bayanai suka tattara tare da cikakkun hujjojin cewar ba shi ya yi kisan ba. Sai dai a duk binciken da aka yi an kasa gano waye ya yi masa wannan ƙazafin, wanda hakan ya saka mutane cikin zulumi. Kotu ta wanke Asad, sai dai za su zo sau biyu a kan cike wasu takardu. Lokacin 'yan jarida suka yi masa ca a ka, don su samu wani bayanin daga bakinsa, sai dai ya ƙi cewa komai. Shi wannan abu ma da ya same shi ya ƙara sa shi jin tsoron Allah. Lalle Allah abin tsoro ne. Haka suka dawo gida cikin motar yaron Mama Hafsatu, ɗan gidan ƙanwar babansu. To fa, ƙofar gidan su Asad ba masaka tsinke, sabida ɗan adam, 'yan jaje. Gaskiya 'yan unguwa sun nuna masa ƙauna, domin dandazon matasa kaɗai ma abin kallo ne. Ranar.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da maigidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki.
Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99.